Dukkan wani musulmi na ƙwarai babban manufarsa shine samu aljanna. Duk wani musulmi na ƙwarai babban fatansa shine a ce yau an tashi alkiyama, Allah ya yafe kurakuranki, ya karɓi kyawawanki, ya cika miki a inda kika gajiya, kin shiga aljanna ba tare da tsangwama ba. Duk mai hankali wannan shine ƙarshen abin da ya kamata a ce yana nema a rayuwarsa. To babu hanyar da ake samun wannan cikin sauƙi sai ta hanyar neman ilimi. Kun ga diyan da Allah ke faɗa cewa wallazina utul ilma darajatin, ko waɗanda Allah ya ba su ilimi suna da matsayi da daraja a wurin Allah. A wani wurin Allah ta'ala ya nuna cewa ma ya zaɓi ƙirjin masu ilimi, ƙirazan masu ilimi, Allah ya zaɓe su don ya rinka taskacewa yana ajiye ayoyinsa saboda matsayinsa a wurinsa. Dan ya ce in bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. To duk da wannan matsayi da ilimi yake da shi, da darajar da yake da shi, da kimansa a wurin Allah, wani abun ban sha'awa shine kuma Allah baya rowan ilimi. In dai zaki nema, zaki da gaske, wallahi sai kin ga Allah ya baki wani kaso wanda in kin tuna zaki farin ciki da abin da Allah ya baki. Sannan kamar yadda nake faɗa, hanyar da ke sauƙaƙe ma mutum zuwa aljanna, neman ilimi yana ciki. Ku ji abin da na faɗa, neman ilimi ba zama malami ba, a'a, neman ilimi kaɗai zai kai ki aljanna ba tare da tsangwama ba. Ko da yau a ce dan shi ilimi kamar arziki yake, Allah na raba shi ga mene? Ga kowa yanda ya so. Za ki haifi ɗa ya fi ki ilimi, za ka karantar da ɗalibi ya taso Allah ya masa baiwa da kasanda Allah ya ba shi abin da kai baka da shi. Kuma ba hasada ake yi ba irin wannan, sai kai farin ciki cewa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi sun samu karuwa ta wata fannin na daban. To amma abin da ke da daɗin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa wanda ya tashi yana neman ilimi, ko fa baki zama malama ba, inda kin tsarkake zuciyanki kina neman ilimin nan domin Allah, domin Allah, dan shine abu mafi muhimmanci, tare da cewa shine aiki mafi wahala. Duk abin da zaki yi shi domin Allah. Kin tashi kina neman ilimin ki don Allah, ba don ki ce kin fi wance ba, ba don a san da ke ba, ba don ki walakanta wasu a matsayin su ba su iya ba ko ba su sani ba, a'a, kin yi ilimi saboda ki sami yardan Allah. To idan kika yi wannan kina fafutukan nema, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa sawa'un kin samu ilimin nan da yawa, a'a baki same shi da yawa ba, da sannu dai Allah zai isar da ke zuwa gidan aljanna. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bisa harshensa wanda baya faɗin ƙarya ko san rai, yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk mutumin da ya kama wata hanya sannu a hankali yana neman ilimi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sannu Allah zai sauƙaƙe ma mutum hanyar zuwa gidan aljanna. To kun ga wannan zai ba mu ƙarfin gwiwa, zai ƙarfafe mu akan mu ga mun tashi muna nema. Tunda dama ko ka zama malamin dai ƙarshe aljanna kake so ka shiga, ko baka zama malami ba dai ƙarshe abin da kake nema ita ce aljanna. To gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tallata mana cewa dogewa akan hanyar neman ilimin zai taimaka zuwa ga mutum ya je gidan aljanna ba tare da asalin wato tsangwama ba.